أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai masu girma, masu albarka, ine mana barka da wannan safiya da fatan mun tashi lafiya. To ga tsarabar watan Ramadan muhimmiya gagaruma ta neman lafiya. Ina mai fama da ciwon olsa matsananci, wanda tsanantarsa har ta kai yaya da azumi, ma'ana baya iya yin azumi. To ya saurara, ya fahimta, ya je ya aiwatar, kuma ya sanar da wani. Fi sabilillahi ne, albarkacin watan Ramadan insha Allah. Inna da'a ultha min ad-durr alladhi yashqu 'ala al-ummati bur'uh. Lallai jama'a, ciwon olsa yana ɗaya daga cikin ciwace-ciwacen da suke wahaltar da wannan al'umma, yake wahalar magani ga al'ummar, yake wahalar magani ga wannan al'umma, sai dai idan an yi muwafaka. Akwai fa magungunan rututu na gargajiyar, na baturan, na kemis ɗin, na asibitin, ga su nan. To amma wani lokaci sai kai tai, yana da ɗan wahalar magani wani lokaci. Allah Ubangiji mana muwafaka. Lima lahu min ilhah, saboda nacin da ciwon yake da shi. Akwai naci, naci mita, ko ka fara samun sauƙi sai ka ga abu ya sauya, abu ya dawo, abu ya ƙara rikicewa. Wahaya anwa, ita olsa kala-kala ce jama'a. Wahaya da'un zamaniyin, ita ƙurha, ma'ana ciwon olsa ciwo ne, ita olsa ciwo ne wanda za a iya kiran shi ciwo na zamani. Lam yatrukil kabira wala walad, bai bar babba ba balle ɗansa ba. Yaro ɗan ƙanƙani yake ji an ce olsa yake fama da ita, abinda da baya can baka samu. Mata khudhul a'dha, akwai wanda ke riƙe gabbai, duk gabbai su rirriƙe, ko ina ba daɗi jiki, har wajen ƙafafuwa, ba za ka taɓa tunanin cewa ulsa ba ce ba. Wallati turithul waja'a fi sadr, akwai wanda ke haifar da ciwo a ƙirji, ka dinga jin kirjinka ciki na tauna sosai, ciwo ba daɗi. Wal batn, da ciwon ciki. Wata kuma ta dinga sanya ciki na ruguniya, sai ka shiga jama'a kai ta kunyata, cikin kai dinga kugi sosai sosai. Wallati turithu talqal batn, akwai ulcer da kuma ita ba abin da take yi sai ta kwance wa mutum ciki, gudawa, ai ta gudawa akai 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 akai, da ka ci ne yan mintoci, ka yi da yawa minti 40, ciki ya juya sai ban ɗaki, duk mutum ya rabke ya faɗi. Wallati turithul akl al khariq lil ada, akwai wanda kuma ke haifar da ci wanda ya wuce al'ada, mutum ya koma kamar raƙumi ko tinkiya, hauma hauma abinci kawai, ba oda cin abinci. Wallati tamna'ul akl, akwai wadda kuma ita cin abincin take hanawa, ba za ta bakka ka ci shi ba, ba za ta iya barin ka ba. Kai wa mashakiluha kathira, mushkilolin ulsa yawa ne da ita. Wallati tuzhibu al-aql, akwai wadda ma take sa mutum ya koma sama sama, ya koma khafifal aql, ya dinga jin shi sama sama kamar zai zare. Fa'alam, to ka sani kai mai kallon bidiyo ko ke yar uwa mai kallon wannan bidiyo, anna Allah ta'ala lam yanzil'aha illa wa qad anzala dawa'aha min qabl. Allah bai taɓa saukar da wani ciwo ba face sai da ya rigaya wajen aje maganinsa. Sai dai in iliminka bai kai ba, in tambaya ka bata yi faɗi ba, ba a haɗu da masani ba. Allah ka haɗa mu da masana. A illal haram wal maut, abu biyu ne ba sa da magani rak, daga tsufa sai mutuwa. Ciwon tsufa, fata ta tamike, ƙarfin jiki ya tafi, rashin jin test ɗin abinci ya same ka, haka ne baka iya riƙe fitsari, girma ya to fa sai dai abin da hali, ko kuma a sha wasu ƙwayoyi a dawwama a gida cikin iyalai ba mutuwa. Labari kenan.
To yanzu me za mu aiwatar wajen wannan lalura da ke addabar al'umma? Ya ake hulɗas? Na farko, fatlub buzura bagaruwa, ka nemi 'ya'yan icen bagaruwa. Bagaruwa dai wannan, amma ba mai zaƙi ba, bagaruwa wadda da ka je wajen 'yan ganye ga ta nan, yawwa, mai baurin nan. To sai ka nemi 'ya'yayen ciki, 'yan ƙwayoyin nan. Thumma tashwiha bi khiffa, sai ka soya su, ka samu tukunya mai kyau ka soya su sama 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 sama, amma kar su ƙone, kar ka bari su ƙone, a ba su da 'yar ɗanyantaka jikinsu. In ka gama soye su, fata duqqaha fil mudq, sai ka dake su a cikin turmi, su daku su daku su laushi, hatta takuna daqiqan, har sai kaga sun koma gari. In suka zama gari, sai ka samu rariya, misfat ita ce rariya, sai ka zazzage ka tace ɗan furkakin, sai ka zidda, sai ya zamana kawai zallan garin ne. Fata'jinu nisfa mil'aqa bil asal, sai ka ɗebi rabin cokali ka samu zuma sai ka kwaɓa shi, zuma mai kyau. Thumma tashrabuha sabahan wa masa'an, sannan sai ka sha safe da yamma in ka karya, ba'da al-akl, bayan ka ƙoshi, sai ka shanye rabin cokali wanda ka kwaɓa shi da zuma. Da yamma ma haka, bayan ka ci abinci ka aiwatar. Wa in shaqqat alayka al'asal, idan zuma ta maka wahala samu fa, fatasubbaha fil laban, sai ka zuba maganinka, ko fatasubbahu fil laban, sai ka samu nono mai kyau mara tsami gangariya, sai ka zuba rabin cokali ka kada ka sha. In nono yayi wahala, nemi madara, awil khal, ko kuma abin da ke hannunka wanda zai wahala cikin gidanka a rasa, nemi koko zuba, awil madida, ko kunu. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in kai wannan khullat, ya atika ashifa'u min Allah ta'ala ajila, waraka za ta zo maka daga Allah madaukakin sarki da gaggawa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadiya ce, tsaraba ce, kyauta ce, fi sabilillahi ce, idan a samu ƙarfin lafiya na fuskantar Ramadan Karim. Allah ya ba mu albarkar da ke ciki, Allah ya ba mu ladan wannan ibada da muka gabatar gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.